Ita kuma mace duk muguntar da kaga an mata, mace ce 'yar uwarta take. Nake ba su labari, nace ka kwatanta weekend ka tashi da safe ka ce mata ka tattaro mata wanki, wankin ta gaba ɗaya ta baka, ka zagaya bayan gida kana wanki, a ci sa'a kana wankin nan sai mahaifiyarka ta zo.
Akramakallahu.
To dan Allah wa ya hana ka da ayi abin kirki? Kaga ita ce.
Kwarai da gaske.
Mace ce take shirya wannan. Suke faɗa wani mutum ne yana tare da matarsa shekara da shekaru. Yana so ya mata kishi, ya rasa yadda zai yi. An wasa ta shara masa, ta ce ai abin da za ka yi mai sauƙi ne. Gidanka akwai part part, shale shale ne a ciki. Da haka ka ce mata za ka yi baki. Su suka yi kayan lefen, suka je aka ɗaura auren, aka yi komai. Sai ya gaya matarsa yau zai baki, yana so a masa abinci, a gyara masa wajen baki. Dama da kuɗinsa, baya so wancan gidan su kawo komai, cewa kawai kayan da aka ya mata a taho da su. Aka je, uwar gida ta gyara waje, uwar gida ce mai capacity yadda suke faɗa. Ta gyara waje, ta share waje, ta yi abinci iri-iri, har da turaren wuta. Ɗin nan yana tashi. Ta kabbara sallah kenan, za ta yi sallar magariba, tana cikin sallah sai ta ji a yi re an kawo amarya.
Ya salam.
Ta ji an buɗe ƙofar ta. To uwar gidan nan dai aka je ta raka a yafi 10. In ta yi ruku'u sai ta ce maza, in ta ɗago ta ce maza, in ta yi sujada ta ce maza. Ta kasa faɗan komai a sallar, kuma maza take mai ta. To idan ka je ka duba wa ya sa a yi wani kishiyar? Ƴan uwarsa.
Ya salam.
Kana zaune da matar, kana mata kirki, kana taimaka mata, kana yin wanda zai fara nuna baka kyauta ba, danginka. Kuma danginka ba babanka ba, ba mamanka ba, ba wanka ba, ba kowa ba, mata ne za su gani waccan ana mata kirki, ana mata kaza, ana mata kaza, ana mata kaza, sai ce to a tsaya. To wannan tsayawar da ake yi shi ma wani abu ne.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.